Shagon Mararaba ya saboda gaba cikin wage maye daka mai kwalaba ya taho.
Zaki na ina Ahmadu mai kasu, na gode maka girma.
Ya Allah daɗa kyauta ta ainihi ya saboda gaba cikin wage.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuka saba biyo mu a koda yaushe, muke kawo muku program daban-daban da 'yan dambe na yanzu da yaran 'yan dambe da na da da waɗanda suka yi suka daina. To a yanzu dai za ku je ni da wani babban shahararren bako wanda za ku gani da shi, wanda na yake cibar da shi a cikin wannan gari, wato na garin Edo State, wato Benin. A wannan lokaci a yanzu za ku saurare mu da shi, amma kafin in ce komai za mu so mu ɗan ji sunansa da inda aka haife shi kafin mu ɗora hira da za mu ɗora. Masu saurare za su zo su ji sunanka da farko da inda aka haife ka.
To, salamu alaikum jama'a musulmi. To jama'a, yana gaishe ku tukun.
Na'am.
Bayan dubun gaisuwa, sunana Muhammadu Sagir.
Na'am.
Amma jama'a akan harkar dambe sun fi sani na da Maye.
Na'am.
An haife ni a garin Kwantagora.
Na'am.
A nan anguwan Tukura.
Go Tukura. To alhamdulillah Maye, kafin mu shiga hirar da za mu yi da kai, muna so a sa'annin dambanka wanda kuka yi gwagwarmaya da su, dan dai kafin in ce komai mu wayannan mun san kamar su waye sa'annin dambanka wanda kuka yi gwagwarmaya da su.
To, na farko dai Ali Zuma na nan.
Na'am.
Sannan Umaru Sanda yana. Sannan sai Dan Buga. Sannan sai Balarabe. Dan Bakin Ruwa. Sannan sai Idi.
Na'am.
To, su ne dai abokan da.
To kafin mu taho ga wayannan, masu saurare za su so su ji cewa wai wannan ma ɓangare ka bugawa don ba kudu ka bugawa ko Jamus ka bugawa ko Gurma da ka bugawa?
To, tashin farko na dai gaskiya a Gurmaɗa na tashi.
Na'am. To.
Gurmaɗa na buga ma dambe.
A lokaci.
A lokacin. So lokacin mai gida na, asalin mai gida na Ruwa. Ruwan Gulmare.
Ruwan Gurma ne. Na'am.
Ruwa mai ɗan cibi. To, a lokacin dai na buga dambe sosai a Gurmaɗa. To sai Allah ya yi min ɗaukaka, Allah ya bani hannu. Muna yara, su ne manya. To duk dai wanda aka taso ɗan matashi lokacin na kau da shi. Sai ya kasance ina ɗan hawan zara da sauransu, ina cimma manya. Ƙarfi na kan bai kai ba.
Kana gurin a Gurma ɗin da kake?
A Gurmaɗan da nake.
Na'am.
To shine sai mun ka yi lokacin nan dai ƙarfin da ya fara kawowa na balaga. To lokacin nan sai mun ka yi faɗa da wani ana ce mai Umar Sanda. Shi kuma yana ɓangaren abin nan, ɓangaren Jamus. To da yana ɓangaren abin da kai muna yana ɓangaren Gurmaɗa.
Shi ma yana ɓangaren Gurma.
Eh, duk muna sai mun ka yi faɗa da shi. To shine sai na ce mishi, dambe ne ya kama. Sai na ga bai ima wanda ya kama. Sai na ce damban nan wane ka bashi. Ba riba a damban nan, ba za ka yi mishi ba, ba zai yiwu ba inda muke dambe ka ce za ka abin nan. Sai ya ce da Allah bari mana, shi sai ya yi dambe kaza kaza. Ya matsa mai, na ce ba za ka yi ba saboda muna ganin akwai wahala a ciki. Sai ya ce to ni din mi kaza kaza, ko ni da ni suna kaza kaza, ai damban ɓangaren can ne, inda ina ɓangaren abin nan, ai ina ɓangaren Jamus nan Gurma da ai ƙarya ne in fito in wani suna waye waye. Sai mun kai faɗa.
To.
To da mun kai faɗa, ina zagin shi, ya zage ni, ni kuma na jawo shi a matsayin shi na yaro, sai nan mare shi. To da nan mare shi, to shine daɗa abin ya taso ya ce zai dambe da ni.
Shi yaron?
Eh, yaron. To shine sai manyan mu dai suka hana. To a lokacin Ruwa ya kira ni, da ya kira ni sai ya zazzage ni. Ina gurfani, eh, mai gida, eh, mai gidana. To sai na ba faɗa. Daga nan daɗa sai na ce kai ni daga yau mai gida zan baka girman ka iya girma, amma ni na koma Jamus ma.
Domin in yi dambe da wannan. To mai gida ɗora min faɗa. Bai san na koma Jamus ɗin baran nan kawai. Da haka sai na baggarin, sai na koma Koko. Da muka je Koko sai na koma Jamus.
Ka shiga cikin Jamus.
Na shiga cikin Jamus. Sai muka kama dambe. To da na kama dambe ne na samu nan gurin haɗa muka na dambe da su duka, wasu na bubbuge su.
To a wannan lokacin.
A wannan lokacin. To daɗa shi kenan sai na je Birnin Kebbi. Na je Birnin Kebbi kuma na zo na tsara Birnin Kebbi. Na daɗe.
Kana ta bige Gurmaɗa?
Eh, na kai wata 3 ana wahala. Ana bubbuge su. Allah dai bai kamo faɗuwa ba. Muka dawo ya wuri. To da muka dawo ya wuri nan ne na daɗe kuma nan shi ma na samu sa'a nan. Na ɗan bubbuge Gurmaɗa. To shine har Allah ya sa dai sai Ali Zuma. Sai aka haɗa mu damba da shi.
A ya wuri.
Eh, a ya wuri. To da Ali Zuma da ya kama ni sai muka dambe. To da muka dambe da shi, to mun kai ba kisa. Mu kuma muka yi ba kisa. Muka yi ba kisa. Mun kai damban mu da ya an daɗe ana cin Ana cin uwa.
Kai da Ali Zuma.
Ranar sai Allah ya ba ya sa'a. To sai na dafa.
Sai ka dafa.
Eh, sai na faɗi, sai aka ce to ai shi ne kawai kaza kaza kaza.
To maye na Zamfara, kamar mu ce maye na Kontagora kai, kamar in ce kamar yadda kai magana Allah baka sa akan Gurmaɗa wanda ka dinga bubbigewa, ko maye zai iya tuna mana wasu ɗan kaɗan daga cikin wanda ya bibbige Gurmaɗan nan bayan ka koma Jamus?
To akwai farko dai wanda na fara kashewa, akwai Umaru ɗan bakin ruwa, akwai Dudu, akwai Bala, akwai Idi, akwai wani wanda suka ce ma Umaru, Umaru Hura Gare, to wani bahago. To sai yaron sai ya ja zara da ya gara buge mai gidan shahurma, ana ce mai Bobo Dan Ali, shine na buge shi har sai da ya kwanta asibiti. Babu kisan da ya ban tausayi a irin wannan kisan. To ka dai cikin Gurma da kai duk wasu dai na dan mamanta.
Ka mamanta wa'inda ka ci a wannan lokaci. To maye, mu duro mu jawo mu jiyo ɓangaren kudu. Mun ga kudu suna da jarumai a wannan lokaci wa'inda duk dai da maye ya ce a wannan lokaci mun yi mantuwa ma ba mu tambaye ka ba maye, daga lokacin da ka bar damba da lokacin da kuma a lokacin da ka shiga damban, duk da ka gaya mana dai shekarun a baya. To maye, da ka shigo ɓangaren kudu, da su waye kuka gwabza a ɓangaren kudu wanda kuka kare jini biri jini da su wanda ba za ka manta ba?
To wanda dai mun ka yi da shi, mun yi da wannan menene suke ce mishi, mai caji.
Eh, mai caji.
Eh, amma gaskiya shi duk damban da muka yi dai kawai dai a hakan bai tsayi dai. Dai haka dai damben dai suna dai zai ce yayi.
Yayi da ya damba da kai shi marigayi mai caji.
Madalla. To sai wannan menene suke ce mai kasa.
Kasim mai kasa.
Eh, duk kai ba su dai tsayi gaskiya irin haka nan.
To shi ma Kasim mai kasa a lokacin ya kasa tsayawa ya damba da kai?
Ya kasa tsayawa ya dambe da ni na ƙwarai dai, ba mu yi dambe ƙwarai. Dambe guda da an ka yi na ƙwarai na san mai da shi damben da an ka yi abin nan, me suke ce ma garin nan? Makwa.
A Makwa.
Eh. To shine na san mun tsaya mai damba da shi.
Da shi mai da shi wato Kasim mai kasa.
To ya dafa ya fada cikin mutane. To da yake aka ce mutane sai suka ce ai ba kisa ba ne kaza kaza, nace a dawo, kuma aka hana ya dawo. Aka hana yi. To shine kaji ya.
To misali akwai garuruwa da yawa wanda za mu ce ake wannan wasanni, misali in ka baro yankin Kebbi zuwa yankin su Zamfara da abin da ya yi in kai yo nan wuraren. Ko ma zai iya tuna mana a garin da ya je ya yi dambe a wayannan yankunan?
Eh to gaskiya na yi dambe, fara dambe na dai na fara a garinmu.
Na.
Nan Kwantagora. Na koma wani gari ana ce mai Koko. Na zo na buga dambe. Inda dai na fara dambe kenan, Kwantagora da Koko.
Kwantagora da Koko.
Eh, na fara kuma nan dai ina buga dambe. Sannan ya wuri. Sannan Birnin Kebbi. Sannan abin nan menene suke ce magarin nan, Katsina.
Katsina.
Na je Katsina.
Kwana na 7 a can.
To a Katsina da ka je ka faɗi ko baka faɗi a garin Katsina?
Ban faɗi ba. Ai ban yi damba ma.
Baka yi damba ba da ka je, amma kwanan ka 7 baka yi damba ba.
Kwana na 7.
Na'am.
To sai na je abin nan Maiduguri. Na je na buga dambe.
To a Maiduguri da wa kuka yi dambe?
Na yi dambe da Audullahi da ɗan Kano da ɗan Bala. To kuma in ga duddun na buge su da wani ana ce mai Jafaru.
Jafar Kura? Wato ka ce ka yi dambe da Jafar Kura.
Lokacin
To ya damben ku ya kasance da Jafar Kura?
A rigima ce kawai saboda gaskiya bai yi min lokacin.
Wai a lokacin Jafaru bai kai ya kama ka dambe ba, ya zo ya kama?
Bai kai ya kama ni ba. Ai duk lokacin da Alzuma duk Jafaru bai ƙarfin mu ba. Ai cikawa ne ya yi da mu. To shine na zo na buge shi.
Ka buge Jafaru?
Na buge shi. To shine daɗa har aka ɗauke ni da mashin.
To duba da cewa dai Maiduguri an ga kamar gari ne na Jafaru, yana da supporter da tare da ka bige shi, yaya abin ya kasance?
Eh to shine ya aka ɗora ni saman mashin road master haka aka gudu da ni. Saboda abin ya zama rigima.
Ya zama rigima. Wato ana so lalle lalle sai an kama ka an dake ka a wannan lokaci.
Kwarai ko abin ya zama rigima to shine.
To Kaduna ba baka taba dambe Kaduna ba?
Kaduna na taba dambe. Sosai na taba dambe Kaduna.
To da aka taba yi a Kaduna?
To mun yi dambe da wani ana ce mai wannan gashi nan. Ina mata sunan shi wallahi.
Sunansa?
Eh.
To yanzu misali dai a garin Kaduna lokacin da ake dabdalar dambe da su kuna tare duk da yake set ɗin ku ɗaya da su Bala Yaro a wannan lokaci tunda Eh, ka tuna sunansa?
Ana ce mai Tubu. Bala Yaro.
Eh, Bala Yaro dan Jamus ba? Na ce kuna tare da su a wannan lokaci ko?
Eh, ƙwarai ko.
Tunda duk abokanan damben su mai kasa ne da wanda ya kama.
Eh, ƙwarai ko. Bala Yaro ma mun taɓa zuwa dambe a muna dambe kai a birnin Kebbi. Lokacin mu muke tashi da ni da Balan Bakoshi. To a lokacin Balan Bakoshi shi yana ɗan gaba da ni. Ko ba gaskiya ba.
Shi Balan Bakoshi.
Eh, ya girme ni, yana ɗan gaba da ni.
Gaskiya ne.
To da ya zo sai jiya yana Lagos sai ya ji labari ya ce ai birnin Kebbi ana dambe, an ce akwai mai tashi Balan Bakoshi. Saboda haka ya je iske shi don ɗaya su yi dambe da wannan Galban Takalahiya.
Eh, shi Bala Yaro.
Shi Bala Yaro. Da Garban Takalahiya da Balan Bakoshi. To yana zuwa shine sai aka ce to ai ga yara yara ma sai ya gama da su. Sannan zai zo ya horma manya. Sai Balan ba sai na kama shi aka ce a'a da Bala za a yi.
Ka kama wa?
Bala Yaro.
Eh, a lokacin idan aka ce kamar ko da Jamus ne in suka je yankin ku can ana yin dambe da ɓangaren
Ina duk inda aka ce Eh.
ake da shi.
To lokacin duka a lokacin wanda nake gaya maka lokacin ina Gurma.
Ok, a lokacin ne kana Gurma da kafin ka koma Jamus kenan.
Kaman koma Jamus. To shine suka kama Bala Yaro abin nan Balan Bakoshi.
Balan Bakoshi.
Sai aka yi dambe. To da aka yi dambe sai Balan Bakoshi ya kashe Bala Yaro.
Ya bige shi. Bala Yaro, eh.
To shine kashe gari Bala Yaro yayi Balan Bakoshi ya bashi fansa Ya ƙi, ko ba gaskiya ba.
Fansa.
Sai an maka hana. To shine aka ce yayi da ni, sai ce shi dai bai yi da ni amma sai in Bala Yaro Balan Bakoshi ya bashi fansa. To kaji har ya tafiye shi.
A wannan
To kaji yadda al'amarin ya kaya.
Gaskiya ne. To yanzu misali mu dawo baya kamar a inda muka tattauna wannan hira da kai, da yawa mutane za su ji inda ka faɗo lokutan na dambe, kuma alhamdulillahi a zahiri za a ga cewa ga ka da ƙarfinka, jikinka ba baka abin da ba. A yanzu ana ganin cewa za ka yi shekara nawa a duniya?
Shekara ta yanzu duniya 53.
Shekara ka 53. Ya'ya ba?
Ya'ya yanzu ina da guda 13.
Guda 13. To ko a 'ya'yanka akwai wanda ya taso kewa yake da ra'ayin wasan dambe?
Eh to ina da wani yaro ana ce mai Shagon Shamsu. Wani labari ma na ji ya fara dambe. To bai gaya min ba. Sai gashi ya zo ya ce ya fara dambe yana Abuja yana buga dambe. Na ce to na ce mai Malam Shagon Shamsu.
To ya kaji a ranka da kaji ya fara wannan dambe?
Ni dai sana'a kan da ya fara na ji daɗin sana'ar, amma saboda gaskiya abubuwan da nake tunani ni na zo na ce bari saboda rauni nake gudu. Yawwa, to shi yasa.
To baka dan samu wani ɗan jike-jike ka bashi wani naku na da wanda aka yi turmin danya, tun da yanzu shi yara ne a yanzu kuma dan ban ya zama kuɗi ake samu?
To wannan kuma ba babu ai sirri ne wannan.
Tsiri ne ba za
To yanzu misali muga cewa duba da cewa gashi ana kun yi dambe, kun yi zamani a lokacin da kuka yi, za ka iya gaya mana wanne kisa ne wanda aka taɓa yi maka a dambe ka tafi da haushinsa ba karama?
To, sai kisan Ali Zuma shine da ya yi min har ma sanadiyar na dai bar dambe. Amma ba kisa ba ne wanda ko ya sumar da ni ko wani waye, a dai faɗi ne na tashi. To Eh, amma kisan shine har na bar dambe ban rama.
Ka tashi. Ba karama ba.
Eh, saboda dalili ma da gare shi ban daɗe ba ina dambe Sai na bari.
Bar dambe.
Dalilin mahaifina malami ne, ko ba gaskiya ba, dan limamin masallaci ne. To baya son ina dambe. To shine ne ta roƙon shi dai, daga haka sai in ce mai zan bari, zan bari, in ta so in sa mai jama'a su je su same shi. Ina dai shawo wannan abun, sai jama'a su ce ya taya na addu'a. Sai a yi mai bayani, sai ya zo ya gamsu. Daga nan sai a ce ai yaro ne, kurciya ce, nan gaban Allah ya shirye shi zai bari. Sai ya ce to Allah ya tsare. A mene ko daga nan in na tashi sai in yi Bargu. To can da muke dan neme nemen mu dai. Nan Bargu ɗin nan na je na yi kamar sati 2 a Bargu. Don har noma na je na yi musu wa wani noma, ina da wani mai gida can.
A can Bargu.
Ana ce mai Dodo. Na yi mai noma na sai in sati 2 a gidan shi. To duk dai abin da naka buƙata shi zai bani, amma iyaye.
Shi ma ɗan dambe ne?
A'a, ba dan dambe ba ne, maharbi ne.
Maharbi ne.
Eh, amma dai iyaye na gaskiya fi billahi ba su bani ko wani asiri haka na dambe da sauransu ba, dan su ma ba so suke ba.
A jini ne ko Allah ya baka?
A jini ne, eh, Allah kawai ba ni ina sha'awar wasan nan.
To wani kisa ka taɓa yi kai wanda kai kanka sai da ka tausaya wanda ka bi?
Ka gaskiya ba kisan da dai na yi wanda ya ban tausayi. Gaskiya ba kisan da na kai wa Audu ɗan ƙetare. Wallahi kisan nan gaskiya tsakanin da Allah shi ya ban tausayi.
Shi Audu ɗan ƙetare.
Kwarai ku, saboda na buge shi radda na je Bargun nan na dawo ban daɗe ba, wallahi na bugai, to da na bugai na tsallakai. Babu dai abin da ban yi mai ba, ni ma kaina abin ne ya firgita ni. Tsakani da Allah dan na abin nan, saboda ba na sa a ce na yi abin da na kashe mutum. Hankali na ya tashi. Har kiɗa dai gaba ɗaya an tashi kiɗa. Aka ɗauke shi, to sannan dai abin da sai rayuwar da sai ta dawo, amma an sha wuya. Sannan kuma ya kai kamar kusan kwana 3 bai da lafiya dai. Haka nan gashi nan dai gashi.
Mai kai dambe kuma a zamanin ku lokacin da kuka yi dambe da makaɗa sosai wanda suke muku kiɗa. Ko mai zai gaya mana kiɗan waye ya fi tsima shi a filin dambe?
Ka kiɗan ɗan Buda. Alhaji ɗan Buda. Gaskiya wai wanga kai ni ko na ce ɗan Buda, Alhaji ɗan Mace.
Alhaji ɗan Mace.
Eh.
Wato yaya a gurin Babu ɗan Mai ko uba ne? Wansa ne ko?
Eh, wansa. Wallahi Alhaji ɗan Mace in yi ne mai kiɗi gaskiya hankali na na tashi. Wallahi.
To wanda ce a wannan lokacin sai wanda makaɗi?
To sai wannan gashi nan menene suke ce mai dan Ibrahim ne, dan Gulbi.
Ibrahim dan Gulbi? Eh, shi ma duk a wannan lokacin suna tsuma ku sosai fiye da baka zato.
Eh, amma gaskiya na haison ɗan Buda, kaji shi yake hana mu ma zuwa nesa, saboda ɗan Buda bai cika irin yawace yawace.
Shi ɗan Mace kenan.
Eh, Alhaji ɗan Mace bai cika irin yawace yawace ba. To shine ko ina son in je, eh, duk dambe in zaka je baka da makiɗi al'amarin.
To yanzu a ra'ayinka gashi ana yin dambe kuma gashi dambe ya zama kuɗi. A lokacin yanzu za ga an sa mota ko an sa gida ko a waye. A yanzu yaya kana ya kake jin sha'awar damben yanzu a ranka tunda ka riga ka daina?
Dambe kan na riga na daina, kuma ai ba a fata yanzu a koma al'amarin nan. Ko ba gaskiya ba, ƙarfi babu ji a cikin duk mutumin da ya haura shekara 50. Kaga ƙarfi babu.
Babu.
Ko ba gaskiya ba. Yawwa. Amma ko dai da ƙarfin ka san shi abu na rayuwa.
To yanzu misali ka gama dambe tunda Allah sa ka ritaya, wanne wace nasara za ka gaya wa masu saurare wacce ka tsira da ita harkar dambe?
To nasara kan a gode wa Allah, kuma abin da zan gaya ma 'yan kallo nasarar da na tsira da ita gashi dai na tsira da lafiyata.
Da fuska da komi ba abin da canza, tunda lokacin muna zambe da zare. Za a sa kwalba, a sa tsire, a sa stati, babu abin da ba a sawa domin a dai cuci mutum a keta. Amma yanzu duk wanda ya ga fuska ta ba zai ce na yi irin wannan damban ba. To ka gani, alhamdulillah, to shine kawai babu rauni ga jikina, ba targaɗe ko guda babu.
To sai muka dawo ɓangaren rashin nasara. Wace irin rashin nasara ce wacce ka jawo shi da ka baka same ta?
To rashin nasara kawai illa shine na ce maka ƙarshen damban gana mu shine kawai dai.
Na Ali Zuma.
Eh, na Ali Zuma, wanda abin nan bai yi min daɗi ba gaskiya.
To in damban da an ce a lokacin da kuke dambe za a ce ku je ba abin da kuka fi ci ma ku ci irin nama. Za a sa lokacin mutum zai dambe ya zo a zuba man nama ya ci da yawa. Wasu kuma a ce in ba tuwon dawa ma ba sa cin komai. Ko maye me ya fi ci a wannan lokacin?
Ka gaskiya na fi cin nama. Don ni baƙon nama ne wannan. Ina cin nama sosai, amma na fi son nama rago.
Eh, ka fi son nama rago. To tuwon dawa fa?
A ina cin shi sosai. Ina cin tuwon dawa. Ban ma cika son na masara ba.
Gaskiya ne.
Eh, ina son tuwon dawa, kuma wani lokaci na je irin shiyoyin birnin Kebbi nan har neman tuwon gero nake yi. Na samu tuwon gero da irin miyan nan ta kuɓewa ina ci sosai.
To maye, alhamdulillah, masu kallon mu kun ji mu hira da maye Tiresiyan wanda muka ɗauka kusan minti kusan 15 wanda muka tattauna da shi a wannan lokaci, wanda kuka ji ɗan kaɗan daga cikin tariye-tariyensa na wasan dambe wanda ya zo ya taɓa kuma ya daina a wannan lokaci. To maye dai mun haɗa shi a cikin wannan gari na garin wato Edo State, wato jihar Benin, cikin garin Benin. Saboda haka a wannan lokaci kuma in Allah da za ku ji a maye, kafin mu rufe hiranmu da kai, akwai da yawa wanda sun san ka kuma yanzu wasu ma za su ta baka raye a wannan lokaci. Maye, ka karanto mana lambar wayar ka saboda wasu za su iya kiran ka. Wani ma zai iya cewa maye a da ka taɓa burge ni, bari in kirawo ka ma wani alheri saboda jin daɗin abin da kai min a da, yanzu kuma gashi ba na ganin ka sai yanzu gashi na ganka ka tsam an yi da kai. Maye, lambar ka in baka riƙe ta ba ka ba mu rubuta a gaban abin nan din a wannan lokaci. To masu kallon mu dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, kuma in Allah ya soya da kun ji mu da maye a wannan lokaci, maye na Kwantagora, kuma insha Allah rabbi ku biyo mu wataran Allah da za ku dinga jin mu da makamantansa ko wanda suke wasan suka daina. Muna nan dai muna yawo a faɗin duniya in dai da rayuwa, ai tai mana addu'a Allah Ubangiji ya ƙara kare mu da sharrin abin hawa da duk inda za mu je, in Allah da mu nemo muku abin da za ku entertainment a rayuwarku, mutane ku ji daɗi a wannan lokacin. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, ku ci gaba da biyo mu. Na gode maye, mun gode.
To madalla madalla, na gode ni ma, Allah ya saka.
Raraba a riza daɗa ya kai kwance nai riza ya daɗa au an ga ashe riza daɗa yau ya ga kwanwage ya saboda gaba cikin wage mai daka mai kwalaba ya dawo.
Zaki na Ahmadu zo ka kashe in ba ka kalan.
A yaƙi ya kashe giwa ya waɗe Amadu ga ya da baki kajin kajin.
Ahmadu Makera kashi uku ko guda babu. Ahmadu ya kai kwanta.
Amadu ga ya da baki kacan kacan ya saboda gaba cikin wage mai daka mai kwalaba ya dawo. Gane koko da tura wama mai yasin dada sai ya shige wage sai ya ja da ka gaba cikin sanin mara kida ya zo cikin wage sai ya ja da ka gaba cikin wage bawa mai gemu ya shigo wage sai ya ja da ka gaba cikin wage gaba lambuka yana da wage sai ya ja da ka gaba cikin wage debede kuna kyan da cikin wage Sai ya ja da ka gaba cikin wage, da nusa ya zaka ya ke cikin wage, sai ya ja da ka gaba cikin wage, mande are ne ya na de maka, sai ya ja da ka gaba cikin wage, Umaru Giwa a yana de maka, sai ya ja da ka gaba cikin wage, gare kaɗin da ni kai koma dambata. Ane ya koda shagon Mararaba ya saboda gaba cikin wage mai daka mai kwalba ya dawo.
Kai bawan uwa ni, bawan uwa ni, bawan uwa ni zaki.
Idan kudare da ka ɗaure ƙwarai ƙwarai ya saboda gaba cikin wage mai daka mai kwalba ya dawo. Wallai na Alhaji shagon Marara, inda kana tafiya ganga kwama, in kana tafiya waƙa kwama, in kai ka inda ba ka fitowa. Sai ko Alhaji in kwan cikin gida, kuma Alhaji in kwan cikin gado, ya saboda gaba cikin wage mai daka.
Kai aka tsoro bawa. Zaki sai a ga tsoro. Zaki sai a ga tsoro. Zaki sai a ga tsoro. Yaƙi ba ka da daɗi zaki. Ka lalata ɗan yaran ba da ba.
Sai Amadu Makera shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai Reza shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai Sani Baraki shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai Masa Arnin Gona shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai Duk Kyau shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai Musa shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi sai ya mutu shi ma ya kwanta ɗan fatarwa. Wani yaƙi.
Gaishe ka. Goga kai aka tsoro cikin wage.
Gaba da kai da sabon
Ya saboda gaba cikin wage mai daka mai kwalba ya dawo. Ya wuri na aza yaƙin kiɗan